Wallahi ba zai yiwu ba. Ni fa ya ce za su ce ta maye gurbin Saliha. Don ita ce ba ta da laifi makamancin irin namu. In dan makantan Saliha ne, za a iya cewa kishi ne kawai irin namu na 'yan ubanci. Kun ga ya kamata lalle mu san meye abin yi. Don wallahi in har muka saki, Rakiya ce za su baiwa wannan kujerar. Ya fa kamata mu nemi mafita tun kafin lokaci ya ƙure mana.
Ƙwarai kuwa, na fahimci haka. Amma mecece shawararku? Don kuwa idan har muka bari Rakiya ta gaji kujerar Saliha, to kun gani mu ne a hannu. Saboda haka gwara mu san mafita.
Ai kawai ko nan jinku nake yi. Ai in cancanta ne da dacewa to ba wanda ya wuce ni. Saboda duk wannan surutun da kuke kawai jinku nake, ai ni ce na dace da hau wannan kujerar. Ko?
Ha? Sosai kuwa.
Dacewa ake nema kuma an samu, ni ce na dace da hau wannan kujerar.
Kina nufin ke kika cancanci da wannan kujerar?
Haɗeja.
Kuma cire tunanin ni ce za a ɗora ni a kujerar Saliha mai gurbinta. Kaf cikin kunnan ina da kundin sirri wanda ba ku san da shi ba akan Alhaji Kawu. Amma na bari ne a cikin zuciyata sai ɗan wani lokaci. Dukkanmu nan ƴan uwa ne, ciki ɗaya muke. Ya kamata a ce mun zauna muna shawarwarin abin da zai taimake mu ne, ba wannan maganan ba.
Gaskiya ne maganan ki. Ya kamata a yanzu hakan nan mu san me muke ciki.
Wani shawara ne na yi. Na ce yaran nan maimakon su ta faɗa da junansu akan kowa shi yake so ya zauna a kujera, to me zai hana ni in hau wannan kujera? Kin ga sai in tattara dukiyar nan baki ɗaya na riƙe, lura da dukiyar nan kafin yaran nan kowa ya mallaki hankalin kansa, sai a raba dukiyar nan kowa ya huta. Ko?
Alhaji kenan. To yaran nan da kake ganin sun fi ka sanin kuɗi. Kuma ni abin da nake gaya maka a nan, in suka fuskanci kana da wata manufa akan dukiyarsu, gaskiya ni na san halin su, za su iya kawar da mutum haka. Saboda kai kana musu kallon biri, su suna maka kallon ayaba.
Hajiya kenan. Hajiya, ina ganin kin manta da sharri na ko?
Ye? Ni kwa na san sharrin ka.
To abin da na aikata a baya har yanzu akan ina nan yadda nake, ban canja ba. Kuma samun zaman lafiyan kowa a gidan nan haukan kujerar nan. In ba haka ba, kin san abin da zai biyo baya. Wannan shi.
Gashi.
Ka yi sa'a sun cika. Ka tsallake rijiya da wallahi. Sai dai kuma ka yi aure baka sanar da ni ba, balantana dan kawo ma wani dan gudunmawa.
Malam Dogara, wannan aure ne na yi shi ne kawai a cikin sirri. Aure ne na rufin asiri.
Ai auren yana da amfani. Sai dai kuma na ga matar taka makauniya ce, amma kuma da ganin yanayinta yar babban gida ce duk yadda aka yi.
Haka ne Malam Dogara. Wannan aure da na yi auren jari ne. Domin duk wata akwai abin da ake bani dan na kula da ita.
Eh?
Nan ba da daɗewa ba zan yi gidana in Allah ya yarda.
Wato.
To yanzu kana nufin in ka tashi ka bar gidan shikenan kuma na yi asaran kuɗin da nake samu a hannunka?
Komai na duniya haƙuri ake yi, Salaha. Me ke faruwa? Na ga jijjiginki a mace.
Ina cikin baƙin ciki, ina tausaya wa kaina. Na yi aure ne don na samu kwanciyar hankali, ashe yanzu ne na faɗa cikin ƙangin wahala. Abubakar baya kyauta min a zamantakewar mu ta aure. Anya na dace da mijin da na aura kuwa?
Ai tun ranar da na zo na ganki, na ji tausayinki ya kama ni. Dan na riga na san dole haka sai ya kasance. Ni dai abin da zan faɗa miki, ki yi haƙuri Salaha, wata rana za ki samu sauƙi.
Hanne, na tambaye ki mana. Don Allah ki gaya min halin da mijina yake da shi, wanda ya sa ranar da kika fara gani na kika tausaya min.
Auro ki har da za fara koyar da ke munafunci. To daga yanzu zan fara nuna miki irin halayyata. Wannan shine irin halayya na.
Dan na san halinka. Dole in gaya masa gaskiya domin shi ne zaman tare da kuma amintaka. Yaya zai auro yarinya ya rinka zaluntar ta? Kuma ina gani na shiru.
Duk abin da kuke yi ina jin masu zaman banza munafukai, wanda munafurci ba abin da kuke yi.
Dan mun faɗa maka gaskiya, da kai muke zama mu kashe wani. Ka auro makauniyar mata kana ta cutar da ita, ba za a faɗa ma gaskiya ba kenan.
Wai kai me ka taka ne? Akan muna gaya ma gaskiya sai abin ya koma cin mutunci kuma?
To daga yau mun ja ma layi a cikin ba kai ba mu.
Sai me kuke bani? Kowa ya kai wutan gabansa.
Ba da rabu da shi.
Shashashu munafukai.
Abubakar yana da bakin hali. Ka auro mata makauniya ka zo ka rinka azabtar da ita? Wannan wani irin rashin imani ne? Da me wannan abun yayi kama?
Ni da je na ga baiwar Allah nan, wallahi tallahi na fi kowa jin tausayinta.
In ban da rashin sanin darajar aboki, daga faɗa maka gaskiya sai ka ɗau hannu ka kwaɗa ma Audu mari. Amma wallahi ni na ji zafin marin.
Nasiha za ku dinga mai. Ko Allah zai sa ya ji. Saboda shi halin shi kenan, sai dai Allah ya yaye mai. Nasiha da ku dinga mai, kai ma ka daina damuwa, ka kwantar da hankalinka.
Salam.
A'a, sannun ku da zuwa. Allah ga 'yan wanki sun zo.
To, Samira ne? Na Ruƙayya.
Bari in fitan ba ku.
Bismillah. Ku zauna mana.
Ba zama
To.
Ba sai mun zauna ba ma daga tsaye za mu iya magana.
Ya su Hajiya da kawu?
Lafiya.
Sannu.
Na ga ban ga alamar daɗi a jikin.
Ba ruwana da daɗi. Ni burina kawai na faranta wa mijina. Ya zancen cire wacce ya ta cancanta ta hau kujerata? Ina fatan dai kun zaɓa a cikin ku.
Har yanzu duk cikin mu ba wacce ta mai gurbin kisa da saboda har yanzu kanmu bai haɗu ba. Gaba ɗaya muna muhawara a tsakani.
To ya kamata ku gaggauta zaɓa, ku haɗa kanku. Idan ba ku yi da gaske ba, kawu ne zai hau kan dukiyar mahaifinku, kuma ba ku isa ku yi komai ba.
Allah sarki Saliha. Mu kam dama abin da ya kama gidanki ke. Saboda muna so ki gaya mana wace ce tafi cancanta da dukiyar mahaifinmu. Domin kanmu har yanzu ya ƙi haɗuwa.
Saliha, kin ga da kin ba su shawara. Kin kusan ni ce hankali na ya fi kusa da irin naki. Kin ga ya kamata ki ba su shawara da su janye su bar mun wannan kujerar na maye gurbin ki.
Na baki isa ba. Gaibu. To, ni da ku cancanta da wannan kujeran gwara duk ku haƙura ku bar mu.
To, ni dai yanzu ba abin da zan ce. Sai dai in ce ku je ku yi shawara da junanku. Ku cire wacce ta kamata ku ɗora.
Mun gode da shawaranki. Mun za mu koma.
To shikenan. Dan Allah ku miƙa saƙon gaisuwa na ga Hajiya da kawu.
Gane su ji.
Abubakar, ashe baka da mutunci ba mu sani ba? Me nufinka akan dukiyarmu? Kama cire zuciyarka akan tattalin arzikinmu.
Haba da ƙarya. Ni ba da wani akan dukiyar ku. Ni dai ina nan tsaye akan alƙawarin da muka yi da ku.
Ƙarya kake yi bakin munafiki. Daga yau mun yanke duk wani alƙawari da yake tsakaninmu. Saliha kuma matarka ce. Ka riga ka aure ta. In ka ga dama ka ci da ita, in ka ga dama ka ɗauke ta ka je ka sai da ita. Babu abin da ya shafe mu, wannan kuma ruwanka.
Ban gane abin da kuke nufi ba, kuna ta jifa na da munanan magana.
Ai dama ba za ka taɓa gane me muke nufi ba ai har sai Hajiya ta kira ka ta yaga ma rigar mutunci kafin za ka gane me muke nufi.
Bakin munafiki kawai azzalimi. To aka zan. Albashi dai ba za a ƙara ba.
Na tara ku ne a nan domin ku zama shaida. Kuma ku yi haƙuri, kowa tasa tana zuwa, amma daga yanzu da nake maganan nan, na sauka a kan muƙamin kujerata ta ofis. Saliha ita za ta riƙe.
Irin magana kake faɗanta gaskiya ban ji daɗin irin wannan maganganun da kake faɗa ba. Wani sa ragamar arziki na ɗora Salaha akai. Wannan wani irin magana ne, su ba haifar su kai ba ko ba 'ya'yanka ba ne? In ba 'ya'yanka ba ne ga yaron ubansu.
Ki dubi mu ni dari da dukan mu huɗu ke kika haife mu. Ita Salaha ina uwarta a gidan nan? Amma shikenan sai a tattara gaba ɗaya dukiyar a mallaka mata. Eh, wannan ai rashin adalci ne gaskiya, ni ba mun adalci ba wallahi a gidan.
Ki min shiru in gama mishi. Ka gaya min ubansu. In ya so sai in je gun shi suwa shi ma ya ɗora su. Ka san ka kullum wutan bala'i a cikin gidan nan? Gara ma tun wurka warware. Bari in gaya maka. Wannan ba zance ba ne.
Haba Ruƙayya, ko za ki yi wannan maganan ki bari sai bayan idon baba, amma baba wai na
Ke dakata. Ja bakin ki kin shiru, ba mun adalci ba kuma dole ne nuna ba mun adalci ba. Na san right ɗina.
To duk ƙarya kuke yi. Da irin wannan karan tsayen ba ku zan ɗauki dukiya ta in ɗora ku akan hanya arziki. Ai ba karan hauka ne ya cije ni ba. Wannan yarinya tana da riƙon amana kuma ta san abin da take yi kuma ta yi karatu mai zurfi da za ta iya riƙe dukiya fiye da tawama.
Haba baba, haba baba, ya za ka tura idan muna neman wani abu buƙatar mu ta tashi mu zo mu samu Salaha? Ita Salaha wace ce da za mu zo mu same ta a cikin gidan nan? Eh, da me tafi mu da har za mu zo mu same ta a cikin gidan nan? Wallahi talla ba wata Salaha da zan zo in samu. Umma kina nan da ranki a cikin gidan nan a dinga mana irin wannan abu?
Ina raye sarai so yake fi ƙarfi na kuma bai isa ba. Ai wallahi ba zai yiwu ba.
Idan ina da damuwa sai na je na samu wata Salaha kafin in gaya mata damuwa na, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. In ina da matsala ta ni na san hanyar da zan bi in magance damuwata, amma ba sai na je na samu wata Salaha ba.
Wanda nake so bayar a nan, ina roƙonka ka gyara zamantakewar ‘ya'yanka. Kar ka yarda ka kunna wutar da ruwa ba zai iya kashe ta. Kuma wannan abu da kawai Saliha ba gata ka mata ba. Ka raba kan ‘ya'yanka ne. Shi ne ce bari in ba da shawara, kuma na san da fatan za ka duba al'amarin nan.
Oh, kai ma da abin da ka zo kenan? To in ko ruwa bai kashe wuta ba, ai wata wutar ta kashe wata wutar ko? Saboda haka babu abin da zai faru, ba abin da ya dame ka. In ka ga za ka iya gani ka gani, in ba za ka iya ba kar ka min wannan magana. In kuma zuga su za ka yi, su tafi gidanka ka je ka zuga su.
Allah ya huci zuciyarka yaya.
Amin, amin.
Ni zan koma.
Abba,
Saliha,
ina ganin maganar da kawu ya faɗa gaskiya ne. Ba za ka iya janye wannan mukami da ka bani ba? Kada ya jawo min matsala tsakanina da 'yan uwana.
yi ke mai riƙon amana ce a gare ni. Kuma dukkan wannan magana da kike faɗa kar in sake ji kin faɗe ta. Alheri ka yar a baya ne ka tsinta a gaba. Kin yar a baya yanzu tsintar kike yi. Saboda haka na riga na gama da wannan, kuma ba matsalar da za ta same ki game da ƴan uwanki muddin zuciya.
Ka dubi irin hukuncin da Alhaji ya yanke.
To ni abin da zan faɗa miki Hajiya, sai dai ki haƙuri. Mijinki ya kasance daga cikin mutane wanda suka tafka kuskure da ya ɗora Saliha akan 'ya'yanki. Don haka wannan abu shauran ya rage naki. Ke kika san abin da zaki.
Wani irin ma dacewa ne a nan wurin? Ni Alhaji shawara nake so, wace hanya zan bi ne? Kaga in aka bari a haka ya cuci yaran nan.
Haka ne. Hajiya, mijinki ya kasance ɗan uwana ne, amma na lura mugun mutum ne.
Na haƙiƙa kuwa.
Don haka duk abin da na faɗa in shi kika bi shine zai kai mu ga cin nasara gaba ɗaya.
To ba ni shawara.
Shine shawara in kin amince da abin da zan faɗa miki.
Na amince, na amince mana.
Dan nan ya zai dinga mana haka? Kawai ya raina mana hankali ne a cikin gidan nan.
Ai da wannan ɗanyen hukuncin da baba yake, da kawai koran mu nema a gidan wallahi.
Ai ba ku sani ba, wallahi inda baba zai sami iko, wallahi ba zai taɓa bari mu gaje shi ba, domin kwata-kwata baya ji a jikinsa cewa mu ƴaƴansa ne.
Tun ba yau ba na faɗa muku, Allah ya ba mu mugun uba wanda baya so ya ga mun ci gaba. Kullum ba shi da magana sai Saliha Saliha. Mu ba ƴaƴa ba ne? Wallahi ba za mu barta ta samu sakat ba, ba za mu barta ta huta ba a rayuwanta. In ba haka ba muna cikin wani hali.
Wannan gaskiya A mun fahimta.
Ko ba ku fahimci haka ba?
Ya kamata ku sa ma zuciyarku salama. Bai kamata ku dinga irin waɗannan maganganun ba. Alhaji shi yake da wannan dukiyar, shi yake da ikon ya ɗora duk wacce ya ga dama a kai. Dan ya ɗora ni, ina roƙon ku da ku kasance masu biyayya a gare shi. Wallahi idan kuka yi masa biyayya, wallahi zai muku abin da ya fi nawa. Ni ƴar uwarku ce, ina ba ku shawara, ina kuma roƙon ku.
Kin ga wannan magana da kike da lasifika kika ɗauka kika je masallaci kika yi wannan magana, da ya fi miki daraja da mutunci da kisa kina ɓata lokacin ki a nan wurin.
Ba damuwa, na san ko ba yau ba zai muku.
Mun ji Ustaz.
Mai jala, kigiri na zuwa na wajen ki. Because company na kaya wanda kuna yi shi. Good, ya yi kyau sosai sosai. Muna cewa mu da ku mu join ha da hannu don mu yi business together. Domin kigiri mutane mu a can na can. Ibi Enugu, Maya, duka wajen suna so da naka suna so kana kuma sai dai ku yi haƙuri a Hausa na musu musu ma. We make we do business together with you. That's why I come. Shine na zuwa now.
A misala mun tanadi kuɗi miliyan 150 don yin hurɗar kasuwanci da ku. Kuma mun ji daɗin irin kayan da aka ba mu cikin rahusa. Ba abin da za mu ce sai da Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara zumunci.
Kar ku damu. Wannan ai ba wani abu ba ne. Idan tafiya ta yi nisa, a sannu a hankali za ku fahimci ko ni wace ce. Na gode. Allah ya saka da alheri.
Thank you very much. Mun gode sosai.
Ina ganin mun gama.
Shikenan.
Na sallame.
Thank you. Mun gode. Sai mun shirya wuri lokaci. Muna jira kawai. Thank you very much.
Hello, assalamu alaikum.
Jamila ce.
Wace Jamila?
Ƙanwar Salaha.
Oh, ce ‘yar uwata ce.
Ba tare da ɓata lokaci ba. Na kira ka ne don na gaya maka abin da ke cikin zuciyata. Ni fa son ka nake yi kuma da aure.
So kuma? Kamar yaya kina sona? Kar fa ki manta fa, yayarki nike nema fa zan aura fa.
Eh, na sani, amma dai ai bai haramta ba, tunda baka aure ta ba.
Ke to dakata da Allah. Wait, excuse me. Tsaya, bari in faɗa miki to daga yau sai yau. Kar ki ƙara zuwa min da irin wannan magana. Ni ba irin wayannan mazan ba ne, kin gane ko? Wanda zaka je ka nemi ya ka zagayo ka nemi kuma wayin kanwa. To ni ba na irin wannan rayuwa. Kin gane
Kaga, ni fa ina baka shawara ne, ka amince, saboda ba na so ka kasance cikin masu asara.
ko? Wait, tsaya. Wait, wait, tsaya dakata da Allah, respect yourself. Kin gane ko? Ba na son irin wayannan abubuwan. Kar ki ƙara kiran wayana ki zo min da irin wannan magana. In ke ƙara kiran wayana kika zo min da irin wannan magana, zan faɗa ma Salaha na faɗa miki.
Ah, to ka faɗa mata mana, sai me? Ai ni ba na jin tsoronta. Allah ya kyauta.
Ba wuya kawai, sa abin da take yi. Salaha, yau rana ce ta farin ciki a gare ni. Domin yau ne na tabbatar da gaskiyar da duk abubuwan da ake faɗa ma a baya akan ki ba gaskiya ba ne. Na tabbatar kuma na gaskata da yau ne kika ansa sunan ki Salaha. Kuma ina mai miƙa godiya ga Allah da ya tabbatar min da wannan lokacin a yanzu. Kuma na gode ne ke ma da kika bani dama har kika saurare ni na fahimci haka.
Wani labari aka gaya maka a kaina wanda har kake tunanin ban amsa sunana Salaha ba?
Labari ne ya same ni. Gashi sunan ki Salaha, amma ba ki da wani hali sai jijji da kai da girman kai da nuna isa. Amma kuma ɗan wannan lokacin da kika bani, sai na ga ashe ba haka halin ki yake ba.
Haka lamarin yake. A lokacin da kake tafiya za ka hango dutse daga nesa. Kana kusantar sa, shi ma yana kusantar ka. A lokacin da ka nisance shi, shi ma zai nisance ka. Mutane da dama sukan yanke hukunci a kaina. Alhalin ba su san ni ba, ba su zauna da ni ba ballantana su san rayuwata.
Da farko dai ni suna na Bukar, amma wasu suna kira na Abubakar Sadiq. Na daɗe ina so in sanar da ke sirrin da ke zuciya, amma saboda waccan magana sai na kasa. Amma sai da na tabbatar da cewa a yanzu na zama gwarzon namiji akan soyayya. Zan iya yin komai a kan ki.
Ya yi kyau, ka ci gaba da kusanta ta. Ka san kusanta yakan ƙara soyayya. Wata rana za ka samu karɓuwa a gurina. A irin wannan lokacin za ka dinga zuwa gurina ka san
Kar ki damu. Mu zauna mu hira.
Wallahi ƙarya ne. Wannan ma rainin wayo ne. Kina tsaye? Wai kina tsaye kamar Saliha ta ɗaga hannu ta gaura miki mari? In ni ce wallahi sai na yi ƙasa-ƙasa da ita a wannan wurin.
Ai gara ba sa ta samu da ni ce a cikin ofis ɗin nan he na yi raga-raga da shegiya.
To ai kuɗin jin ku nake yi. Idan da ni ce wallahi a cikin ofis ɗin nan ɗauko 'yan daba zan yi su ƙasa-ƙasa da ita. Wallahi sai ta raina.
Idan kika sake marinta bakin aurenki, duk mari ɗaya saki uku ne.
Alhaji, wannan wani irin magana ma kake faɗa kan wannan yarinyar ne kake gaya min cewa idan na mare ta saki uku?
Tabbas
Wato ban da daraja kenan a idonka da ni da ƴaƴana har guda huɗu, ka ce min wani in na mare ta a bakin aure na?
wannan yarinyar ta fi aurenki daraja, ta fi 'ya'yanki daraja.
Wannan zance ne wanda i shafe ka, amma an tai ba daidai ba dole a mata.
Wannan karikitan banzan da kika ɗebo kika zuba, wadda duk kun zuba ido ni in mutu ku gaji kuɗi.
Gado kan ko ka mutu ko kana raye, in dai gado ne dole su ci, saboda a cikinka suka fito.
To bari in gaya miki, wannan 'ya'yan naki karikitan ba zan taɓa yadda in ba su su wulaƙanta wannan yarinyar ba. Domin wannan yarinyar ita ce take riƙe da ni, take riƙe da kuma. To ba zan yadda ba a wulaƙanta ta ina gani, ba ku isa ba. To ke Rakiya, menene za ki yi da ₦500,000 kika tafi gurin Saliha kika je za ki karɓa? Waye ya tura ki?
Baba, ba ₦500,000 ta je nema gurina ba, miliyan 1.5 ta je nema gurina. Dan na hana ta sai ta hau min rashin kunya a cikin ofis ɗina. Shine ni kuma na ga ba zan iya jurewa ba. Na mamma. Dukiya ba ta son almubazzaranci. Saboda haka abin da ne mata yayi daidai.
Gaskenki, wannan tabbas kin kyauta.
Idan yarinya tana da buƙata ta bari sai na dawo gida ta gaya min damuwarta. Idan damuwarta ya kai, a yi mata magani, sai a yi mata. Idan bai kai ba zan bayar ba.
Abin da kika yi na ji daɗi, in kunne ya ji jiki ya tsira. Kuma wannan dukiya ai amana aka baki, kuma kin riƙe amana. Allah ya miki albarka.
Na je ofis ban same ki ba, ashe kin tafi gida. To na zo ne in ja kunnen ki, ki kama kanki. Kar ki ga abubuwan da kike aikata a gidan nan ina ƙyale ki. Na riga na san Alhaji ba yin kansa ba ne, kin bugo kaye ne akan shi.
Dakata Hajiya. Ki fita daga kicin ɗin nan. Ina son kanki ɗaki. Dama shi mutunci madara ce, idan an zubar ba a taɓa kwashewa. Babban burinki da ke da 'ya'yanki ku sama da faɗi da dukiyan Alhaji, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan.
Ai kuma ƙarya kike. Yau Alhaji ya faɗi ya mutu. Ka san ki ɗan ƙanƙani ne, ni da ƴaƴana mu muke da dukiyan Alhaji. Wannan bakin cikin sai dai ki mutu da shi.
Saboda ke kaɗai ce ƙwallon ƙwal. Ba ki da ɗan uwa, kuma ki sa a cikin zuciyarki lokaci ƙanƙani ya rage. Ki bar ofis ɗin Alhaji. Babu wanda ya isa ya min wani abu saboda ina tare da Allah da ya halicce ni. Mutuwa? Za ku iya mutuwa ku bar ni. Wannan daga Allah ne.
Na'am, ya kake? Kana ina ne? Bukar, ina son ganin ka ne. Ya za a yi? To shikenan, sai ka zo. Ina jiran ka.
Kala, ni za ka mara? Ai wallahi da ka mare ni ko da ka gwammace ka cusa halinka a wuta. Ka ji ka kawai, ƴaƴanka biyar kana fifita ɗaya a cikinsu. Amma ka ga ikon Allah.
Nan wai cikin wai gidanku ne. Ina ta jin muryar Alhaji da Hajiya suna ta ɗaga murya. Ko lafiya kuwa?
An mare ki.
Ai wallahi da ka san ka mare ni, wallahi da ka san ka mare ni, ka ji ka kawai.
Ke idan masifa ma ta zo nan gidan ba ni kaɗai za ta shafa ba, da ke da 'ya'yanki, wanda ba za ta shafa ba a gidan nan sai wa? Sai Salaha.
Ita Salaha wa ya gaya maka baiwar Allah ce? Allah kaɗai isan bawan Allah. Yau ka daina cewa ta baiwar Allah, su sauran ba bayin Allah ba ne ko kuma ba haifar su aka yi ba ko ba aka haife su ba ne.
Ke sa'a ma kika wallahi da na mare ki, abin da ne niyya ya fi marin.
Me yasa baka aikata ba?
Mara kunyar banza.
Ke mari fa nake ji. Haba, ai bai kamata a ci Alhaji dinga ɗauka hannu yana mara Hajiya haka su.
Ni ka mara, ai wallahi ya ka san ka mare ni, ni ka mara, wallahi Allah.
Ni da na ɗauka irin ɗan rikicin family ne saboda yana nuna shi yana son ki, ƴaƴan su suna jan haushi, ita ma tana jan haushi. Ashe duk abin ba haka ba ne. Shi Alhaji shi yake haddasa irin wannan fitinan da kanshi a nan cikin dai gidan shi. Bai kamata ba.
Wannan hayaniyar da kake ji ba akan kowa ake yin sa sai a kaina. Hajiya da 'ya'yanta sun sa ni a gaba. Da za ta samu dama, na tabbata za ta iya kashe ni.
Dole ne ki fuskanci irin wannan matsala. Domin mahaifinki ya fi son ki a cikin ƴaƴansa gabaki ɗaya.
Me yasa ya fi so na? Bayan dukanmu 'ya'yansa ne.
Ko manzon Allah ya faɗa, in kana da ƴaƴa ko sun kai 40, dole a cikin su sai ka samu wani guda ɗaya wanda ka fi so. Kuma in dai aka fi son ka dama aka in dai mahaifinka nuna ma irin wannan abin, sai ka ga ƴan uwanka sun tsane ka. In ba wasa ba har da matan iyayenka ma sai ga duk sun tsane ka. To haƙuri zaki ci gaba da yi, kin ji.
Dole zai fi so na saboda ina masa biyayya. Wanda sauran 'yan uwana ba su da shi. Na san akan wannan ne za su tsane ni. Yanzu zaman gidan ya dame ni. Wallahi farin ciki na in ganni a ɗakin mijina. Shi ne babban burina.
Kar ki damu.
Baba,
Na'am Saliha.
mun samu
Ƙarin kasuwa Ghana, Niger da Kamaru. Sa'annan mun samu ƙarin wata kasuwar a Northern Sudan. Ci gaban kasuwancinmu a cikin makonni 3 da suka shige, kaga mun samu kashi 55%. Kuma mun daɗa samun ci gaba a wannan makon. Kaga a wannan makon mun samu kashi 85%.
Saliha, to ai ko ni ban taɓa samun kasuwanci irin naki ba. Kuma don haka Saliha na ɗauke ki na ɗora ki akan dukiyar nan. Kin ga gashi Allah ya miki ƙashin arziki. Don haka ki ƙara ƙoƙari akan ƙoƙari. Saliha, duk da haka zan yi miki wata kyauta